Barkanku da kasancewa da mu, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukanmu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
أمام المقام وكل مقلتي
أبا الأنبياء،
أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna cikin karatu littafin Sharhu Jawamil Akhbar. Wannan shine darasinmu na 45 idan ba a manta ba. Muna cikin hadisi wanda yake mana magana akan a hadisi na 17 kenan, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqillaha haisu ma kunta wa atbi as-sayyi'ata al-hasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuliqin hasan. A cikin wannan hadisi mun fara bayani akan sa bayan mun ji wasu abubuwa da suke ƙarƙashin wannan hadisi da kuma a taqwa kanta. Muna kan gaba da ake magana, mala yake magana akan cewa ita taqwa da a ce mutum zai lura da wasu ɗabi'u da aka kawo a cikin wannan aya wacce muka karanta, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib zuwa ƙarshe, to zaka samu cewa al'amura ne suka kashi kashi biyu. An raba abubuwa kashi biyu a cikin wannan aya. Khisalun tata'allaqu bil kalbi wa hadhihi fi sadril aya wa awwaliha. Yace a cikin wannan aya akwai wasu ɗabi'u wanda suka ratayu suka shafi zuciya, wanda ya zo a tsakiyar ayar da kuma farkon ayar, daga farkonta zuwa tsakiyar ayar. Wannan wasu ɗabi'u ne da suka shafi ɓangaren abin da ya shafi zuciya. Allah ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina. To wannan shine farkon ayar zuwa nan. Ba wai nagarta bace ku juyar da fuskokinku zuwa mahudar rana da mafaɗarta, sai dai nagarta shine wanda ya imani da Allah, kaga zuciya kina aqida, wal yawmil akhir da ranar lahira, wal mala'ikati da mala'iku, wal kitabi da littafi, littafan Allah da ya saukar, wa nabiyina da kuma annabawa. Sai ce na biyu, wa kisalun hiya a'malun takunu bil jawarih. Bangare na biyu kuma na wannan aya da aka kasa su shine akwai wasu ɗabi'u wanda ayyuka ne da suka ratayu ɓangaren gabbai, ya shafi ɓangaren abin da mutum zai aikata da gaɓoɓinsa. Sai ce wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakina wa ibn sabil zuwa ƙarshe. Duk kaga wannan ana yin su da gabbai ne. To shi yasa sai ya ce za a iya fahimta wannan aya an kasa ta kashi biyu, ɓangaren aqida wanda mutum zai kudirce a zuciyarsa da kuma wal jawarih, ɓangaren abin da ya shafi gabbai. To a nan za mu ƙara fahimtar cewa ita taqwa ba wai iya a zuci take tsayawa kawai. Bayan an yi takawa a zuciya, an ji tsoron Allah a zuciya, to wannan tsoron Allah yakan iya naso zuwa ga gaban mutum, sai a ga yana aikata waɗannan abubuwa da suke nuna tsoron Allah, kamar ba da dukiya ɗin abu sasansa, ya ciyar ya taimaka ga wanda yake zawil ƙurba, makusanta, sannan wal masakina wal yatama wal masakin wa ibn sabil zuwa ƙarshe, wasa'ilina wa firqabi wa qama salata wa ata zakata wal mufuna bi adin iza ahadu. Sai ce fataqa wallahi jalla wa ala aqidatun bil qalbi wa amalun bil jawarih wa laysat mujarrad di'ai. Tsoron Allah Ya kasance aƙida ce da zuciya da mutum zai ƙudurce a zuciyarsa, sannan kuma aiki ne da gabbai, ba wai mujarradin kawai da'awa ba da baki. Wa qad arrafa Allah wa qad arrafa ahlul ilmi taqwa bi ta'arifin adida. Yace haƙiƙa ma'abota ilimi sun ba da ta'arifi na taqwa da ta'arifai wanda suke masu yawa, ma'ana ma'anoni masu yawa. Ajwadu ha ma ja'a an Talq bin Habib rahimahullah. Amma mafi kyawun ma'ana ta taqwa shine wanda ya zo daga Talqu bin Habib, wanda yana cikin tabi'ai. To daga cikin ta'arifin da ya bawa taqwa, wanda ta'arifi ne mai kyau, yake cewa taqwallahi an ta'amala bi da'atillahi ala nurin minallahi tarju thawaballahi wa an tatruka ma'siyatallahi ala nurin minallahi takhafu iqabullahi. Saboda haka wanda shine ta'arifin da ya ba. Tsoron Allah shine ka aikata biyayya ga Allah a bisa haske daga Allah maɗaukin sarki. Haske daga Allah maɗaukin sarki shine umarni da ya zo daga Allah maɗaukin sarki a Ƙur'ani, ko kuma ya zamto abin da manzon Allah ya koyar. Tarju sawaballah, kana fatan samun ladan Allah maɗaukin sarki. Sannan wa an tatruka ma'asiyatallahi, ka bar kuma saɓawa Allah maɗaukin sarki ala nurin min Allah, akan wani haske daga Allah maɗaukin sarki. Ta khafu iqaballah, kana jin tsoron uquba Allah da azaba Allah. To sai ya ce fa haza ahsanu ma qila fi haddi taqwa. Wannan shine mafi kyawun abin da aka faɗa a bisa iyaka da aka faɗa da kuma ma'ana ta wannan takawa din. Wai za ta ammalta haza ta'rif tajidu annahu yatanawalu janibai. Mala yake cewa idan ka lura da wannan ta'arifi da aka kawo, zaka samu cewa ya ƙunshi ɓangarori ne guda biyu. Janibun fi'lil ma'mur, akwai ɓangare da yake nuna a aikata abin da aka umarta, shine abin da Allah ya ce ka yi. Tunda a cikin ta'arifin ya ce shine an ta'amala bi da'atillahi ala nurin min Allah tarju thawaballah. To kaga na farko sai yake nuna ɓangare na farko yana nuna aikata umarni da aka ce kayi, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Wa janibun tarkul mahawur, ɓangare na biyu kuma yana nuna a nesanci abin da aka yi gargaɗi a kansa, shine ɓangaren wannan ta'arifin sai yake cewa wa an tatruka ma'asiyatullah, wa an tatruka ma'asiyatullah ala nurin min Allah, ka bar sabawa Allah madaukin sarki a bisa haske ko akan wani haske daga Allah madaukin sarki. Sai ya ce aidan qala ala nurin min Allah, sai ya ce abu akan haske daga Allah madaukin sarki. Wal muradu bin nur, abin da ake nufi da wannan hasken shine albasiratu allazi huwa al-ilmu an-nafi' allazi yumayyizu bihi sahibuhu bayna al-haqqi wal batili wal huda wad dalal. Yace wannan hasken shine basira da Allah ya ba wa wasu mutane ma'abota ilimi mai amfani, wacce za ta tantance musu, za ta tantance ma'abocin wannan ilimi tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin shiriya da ɓata. To wannan fa shine wannan hasken. Ala nurin min Allah, akan haske daga Allah madaukin sarki. Wa aidan shine da'i arja lirahmati wal khawf min al azabi. Sannan ala nurin min Allah yana ɗaukar abin da yake kira zuwa ga mutum ya ringa fatan samun rahama Allah da kuma jin tsoron azaba Allah madaukin sarki. Wa qawlu da yake cewa raja rahmatihi wa khawfa iqabihi, fatan samun rahamarsa da tsoron azabarsa. Fa haza fi ma qaddamtu alhadith anhu wa huwa ma'rifatu llahi al-ma'rifatu allati turisu fil 'abdi ar-raja wal khawf wal mahabba wal iqbal ala ta'ati llahi wa kullu ma kana al-'abdu billahi a'rafu. Saboda haka sai yake cewa na gabatar a cikin wannan hadisi abin da ake nufi da wannan ma'rifatullahi Sanin Allah maɗaukin sarki shine mutum ya san Allah sanin da zai gadar wa bawa fatan samun rahama Allah maɗaukin sarki da kuma tsoron Allah maɗaukin sarki da soyayya ga Allah maɗaukin sarki da fuskantar biyayya ga Allah maɗaukin sarki. Sai ce wa kullu ma kana al-abdu billahi a'rafu kana a'zamu iqbalan alaihi wa ashadda makhafatan ala ta'atihi, ko kuma wa ashadda muhafazatan ala ta'atihi wa khawfan min iqabihi wa raja'an li rahmatihi. Saboda haka sai yake cewa diyan da bawa ya kasance mafi sanin Allah, to zai kasance mafi sanin girman Allah maɗaukin sarki wajen fuskantar Allah maɗaukin sarki da bauta a gare shi da kuma kaiwa matuƙa wajen kiyaye biyayya ga Allah maɗaukin sarki da kuma tsoro daga azabar Allah maɗaukin sarki da fatan samun rahamarsa, bi hasbi hasanin wa kamali ma'rifati, gwargwadon kyautatawarsa da kuma kamalar saninsa bi rabbihi azza wa jalla, ga ubangijinsa Allah maɗaukin sarki. Sai ce ittaqullaha haisu ma kunta, hadha al-asl al-awwal, da aka ce ka ji tsoron Allah diyan da ka kasance, wanda shine asali na farko. Wal aslu Thani, asali na biyu, ta ta'allaqu bi halil insani ma'a nafsihi. Hali na biyu yana ratayuwa da halin mutum a karan kansa. Wal insanu basharun wal ahadisu fi hadha al ma'ana kasira. Shi kuma mutum shine dan adam dai kamar yadda aka sani. Hadisai a wannan ɓangare suna da yawa. Fal iksaru min al hasanati wal muwazabati ala ta'ati tanfa'uhu ala sahibi, ko kuma naf'uhu ala sahibihi azimun. Yawaita kyawawan ayyuka da kiyaye aikata su a koyaushe wajen yin biyayya ga Allah maɗaukin sarki, to amfanin waɗannan abubuwa ga ma'abocinsa ko ga ma'abotansu, to amfani ne wanda yake mai girma wajen aikata ayyukan alkhairi da ci gaba da aikata su tsawon rayuwa da biyayya ga Allah maɗaukin sarki. Amfanin wannan amfani ne mai girma ga ma'abocin aikata wannan. Li'anna hasanatihi tuzhibu sayyi'atihi, domin kyawawan ayyukansa suna tafiyar da munanan ayyukansa. Wal muradu bis sayyi'at shine allamamul ladzi dunal kaba'ir. Abinda ake nufi da sayyi'at a nan, munanan ayyuka su ne ƙananan zunubai wanda ba manya manya ba. Wal kaba'iru la budda fiha min tawbati, su kuma al kaba'ir babu makawa sai an yi tuba daga gare su, saboda Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Allah ya ce idan kuka nisanci manya-manyan zunubai wanda aka hana ku wajen aikata su, to za mu kankare muku sayyi'atikum, ma'ana ƙananan zunubanku wanda kuka aikata. In ka bar babban zunubi, to Allah zai maka afuwa akan ƙanana wanda ba a raba ɗan adam da su, tunda ya kasance al'insan, sannan kuma ya kasance ɗan adam ne mai rauni, a koyaushe zai iya kuskure. To nesantar manya-manyan zunubai shi yake sawa Allah ya afuwa akan ƙanana. Dalilin nesantar alkaba'ir, mun sha bayani akan alkaba'ir, su ne zunuban da za a faɗi narko a kansu, ko azaba, ko la'anta, ko a ce wanda ya yi kaza yana da fushin Allah. Duk wanda yana nuna a alkaba'ir, zunubin da yake babba wanda Allah yake baya son wannan. To shine ake nufi alkabiratu la budda fiha min at-taubati, ma'ana min at-taubatu nasuh ila Allah jalla wa ala. Babban sabo babu makawa sai an yi tuba ingantacce, tuban da yake tsarkakakke zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Kamar misali daga cikin alkaba'ir akwai shan giya, akwai zina, akwai luwat, akwai ƙarya, akwai annamimanci, Sannan akwai munafunci. Annamimanci shine a haɗa wane da wani, ka je ka faɗi sharrin wani a wajen wani, ka je wajen wannan shi ma ka faɗa don ka lalata tsakaninsu, bai ƙasa da ifshadu ba ne. Dalilin lalata tsakanin wani da wani, ka je ka ɓata wani a wajen wannan, to shine annamimanci, wannan babban saɓo ne. Sannan akwai alghiba, shine cin naman wani bayan idan baya nan, ka faɗi munanan abubuwa a tare da shi wanda yake da shi, wanda in a gabansa ne ba zai ji daɗi ba, ka yi giban mutum. Akwai buhutan, shi kuma buhutani ya fi ma giba illa, shine ka ƙirƙira wa mutum wani laifi wanda baya yi, ka ce wane yana kaza, wane kaza ne, wane kaza ne, wannan babban sabo kenan, yana ga cikin buhutani. Sannan yana daga cikin alkaba'ir shine an kawo shi a cikin tauye ma'auni, shi ma yana daga cikin alkaba'ir. Tauye ma'auni yana shiga ɓangaren abubuwa da yawa, ko dai lokacin da zaka auna mutane a kwano ka tauye, ko a sikeli, ko kuma ɓangaren abin da ya shafi alkhiyana kenan, ha'inci. Lokacin da kake wani aiki ka dinga ha'inci, ba za ka cika aikin naka ba, ba za ka bi ƙa'idar aikin naka ba, duk ya shiga wannan ɓangaren ha'inci da kuma wannan cin haƙƙin na mutane. Sannan waɗannan su ne a taƙaice wasu daga cikin alkaba'ir wanda suna da yawa ƙwarai kuwa, wanda mun sha karanta su a nan. Wa tawbatu nasuh allati tukaffiru biha al-kabira hiya hasana. Tuba wanda yake ingantacce, wannan ana kankare babban sabo da shi, kuma ya kasance kyakkyawan al'amari ne shi kansa tuban. Bal hiya min azamil hasanati, har ma ya kasance daga cikin mafi girman kyawawan ayyuka. Wa hiya dakhilatun fi qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuba wanda yake ingantacce yana shiga ƙarƙashin faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wa atibi as-sayyi'atal hasanatan tamhuha, ka bi mummuna da kyakkyawa sai ya goge shi. To kaga ashe abin da ake nufi da ka bi munanan ayyukanka da kyakkyawa shine tuba. Ka tuba daga saɓon da kai, ka tsarkake halayenka, ka gyara halayenka bayan kayan mummunan aiki. Alhasana shine at-taubatu, yana ɗaukar wannan. Kyakkyawan abu shine ka tuba bayan ma wai sauran abubuwa da zaka aikata. Na farko idan kai mummunan aiki, tuba zuwa ga Allah, ka tuba a karan farko. Idan ka tuba sai ka zo ka kuma bibi ayyuka na alkhairi kai ta aikata su maimakon wancan sharrin da ka aikata a baya. To sai ka ga Allah ya cike maka guraben inda ka samu kuskure da inda kai ka samu gibi a rayuwarka. Wattaubatu hasanatu, tuba kyakkyawan al'amari ne, yana cikin hasana. Bal hiya hasanatun azimatu, har ma ya kasance babban abin da yake kyakkyawan abu ne wanda yake mai girma. Wa a'zamu ma yamhu sayyi'at at-tauba, mafi girman abin da yake kankare zunubai musamman ƙanana har ma da manya ɗin, in an tsarkake an tuba zuwa ga Allah, to shine tuba. Tuba shine mafi kyawun, mafi girman abin da yake kankare zunubai. Fa inna taubata tajubbu ma qablaha, domin tuba fa yana kankare abin da yake kafin sa. Idan kai sabo ka zo ka tuba, to goge shi ake dalilin wannan tuban. Idza kanat taubatan nasuhan, amma sharadin shine idan ya zamto tuba wanda yake tsarkakakke, tsantsa, sincere repentance kenan, tuban da zaka yi wanda yake ingantaccen tuba da mutum zai ba tuba muzuru da za a ce yayi yau ya sake koma, yayi yau ya sake koma ba. Qala Allah ta'ala, Allah yake cewa ya ayyuhallazina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuhan asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba wanda yake tsantsar tuba, tuba na gaskiya, tuba wanda yake na haƙiƙa. Ana fata Ubangijinku ya gafarta muku in kun yi haka.
Fattaubatu nasuh allati tajtami'u shuruɗu tauba. Tuba wanda yake ingantacce shine wanda ya tattara wannan sharaɗan tuba ɗin nan wanda mun riga mun san su. Tajubu ma qablaha ma azuma zambu wa ka wana wa kabural jaram. Tana goge abin da ya zamto shi wannan tuba yana goge abin da aka aikata kafin wannan tuba ɗin. Duk yanda wannan zunubin ya kai girma, duk yanda wannan saɓon ya kai girma, tun aka tuba, tuban zai sa a gafarta shi insha Allah. To saboda haka wallahu jalla wa ala la yata'azamu zambun an ya gafirahu. Allah madaukin sarki ba wani zunubi da yake girma a wajensa face zai iya gafarta shi. Ba abin da yake girmama a wajen Allah, duk abin da mutum yake aikata duk girmansa, in dai har yayi tuba, tuba wanda yake haƙiƙanin tuba, yayi nadama sosai. An nadamatu tauba, mana nadama ɗin kansa tuba ne. Ka yi nadama ka ji ka abin ya dame ka, ka kasa sukuni, wannan shi kansa alama ce ta tuba ɗin. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Kaci ya ku bayina waɗanda suka yi barna akan kansu, suka yi sabo, suka ƙetare iyaka, suka yi abubuwa, la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna daga samun rahama Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, haƙiƙa Allah tabbas yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Duk zunubai Allah yana gafarta su, dai har an bi ƙa'idojin wannan tuba ɗin da kuma nesantar saɓan gaba ɗaya. Haƙiƙa Allah ya zamto mai yawan karɓar tuba ne, mai yawan jin ƙai. Wa atibi as-sayyi'atal hasana tamhuha, haza fihi da'awatun ila al-iksari min al-hasanati wa tahashi sayyi'at. Mala yake cewa a cikin wannan nukuna da yake cewa wa atibi sayyi'atal hasana tamhuha, a cikin wannan akwai kira zuwa ga mutane wajen yawaita kyawawan ayyuka, wa tahashi sayyi'at, da kuma nisantar munanan ayyuka, wal bu'd anha, haka dai a sake nisantar su. Lakinil insanu mahama amana mahama hawala min at-tahashi wal bu'd min as-sayyi'at la budda min al-khata. Mala yake cewa shi dan adam duk yanda ya kasance yayi ƙoƙari wajen nesantar da kuma kin aikata sabo, to babu makawa sai yayi kuskure wataran, saboda dan adam ne, duk taka tsantsan ɗinka, duk yanda ka nesanci sabo da abin da yake na zunubi, to ba makawa wataran sai kayi kuskure. Kullu bani adam khata, dukkanin 'yan adam masu kuskure ne, wa khairul khata'ina tawwabin, amma mafi alkhairin masu wannan kuskure din su ne masu tuba. A koyaushe ɗan adam ya yawaita istighfari, a ta istighfari, a ta neman gafara Allah, sai kai sabo ma baka sani. Koyaushe zaka iya kuskure a matsayinka na ɗan adam mai rauni. Walamma kana murakkaban ala dha'fi wal khata'i alaihi wa arada du'iya ila al-iksari min al-hasanati wal ikbali ala ta'at. Saboda haka yayin da ɗan adam ya zamto yana kan rauni da kuskure, to a koyaushe yana iya samun kansa a cikin wannan. To sai aka yi kira zuwa gare shi da yawaita ayyukan alkhairai da fuskantar yi wa Allah biyayya, da'a ga Allah maɗaukin sarki. To na shi zai taimaka masa wajen kankare wancan inda ya gaza ɗin, ko da abu ne da aka ce ka yi kana da rauni, ba lallai ka yi yanda ake so ba, sannan kuma kakan iya kuskure da abubuwa wanda bai kamata ba. To sai aka ce yawaita aikin alkhairi, yawaita aikin alkhairi. Wannan aikin alkhairin naka sai ya goge waɗancan kurakuran naka da gazawar taka. Wa watan amana wa tanwi'i annawafil wal qurbat, ka yawaita nau'o'i na nafila, ayyukan nafila. In sallah ce akwai sallar nafila ta ƙaran, ma'ana an aka ce annafilatu a ziyada kenan, ƙari.
Domin ka ƙara aikata aikin alkhairi akan wanda aka umarce ka na wajibi. In sallah ce akwai ta farullu, to bayan na farullu a yau ta nafila, sai a yi ta cike maka guraben da kai kuskure da inda ka gaza ka kasa. Sannan azumi ma akwai na nafila, hajji akwai na nafila, umara kina ita umara, sadaka bayan zakka akwai ta nafila, yawaita sadaka da makamancin irin waɗannan abubuwa. Shine aka ce kai ta nau'in nafulfulu, ayyukan neman lada wanda ba na wajibi ba, a wal qurbat, da kuma neman kusanci zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Duk abin da yake neman kusanci ga Allah ne a ta aikata shi. Li'anna hadhihi, ya ce kullun mukaffiratun li sayyi'atihi, ya ce domin waɗannan abubuwa baki ɗayansu suna kankare munanan ayyukansa. Abu na gaba sai malai yake cewa wasai'atu a tukaffiru hal hasana kama sabaka. Mummunan aiki kyakkyawa yana goge shi kamar yadda bayani ya gabata. Wa tukaffiru hat taubatun nasuh, sannan kuma tuba ingantaccen tuba nan ma yana kankare mummunan aiki da sabo da zunubi. Wa yukaffiruha aidan almasa'if allati yusabu biha al-abdu fi hadhihi al-hayati ad-dunya. Yace sannan kuma ga wani abu na gaba, abin da yake ƙara kankare zunubin bawa akwai musibu. Aka ce musiba shine jarabawa wacce take samun ɗan adam bawan Allah a wannan rayuwa ta duniya. Wa yahtasibu zalika inda Allah, kuma idan wannan musiba ta same shi, jarabawa ta same shi, sai ya nemi lada a wajen Allah maɗaukin sarki. Baya gajiyawa, baya tadarra, baya abin da yana yin tadarru'i zuwa ga Allah maɗaukin sarki, kankan da kai zuwa ga Allah, yana koma zuwa gare shi, yana neman ladansa, yana haƙuri. Wali haza qala sallallahu alaihi wasallam, saboda haka manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ala asalil mu'amalati ma ibadillahi kaifa takunu. To shi yasa sai aka faɗi wannan wa atbi sayi'atal hasana tamhuha. Sannan kuma wancan hadisin da hadisai sun nuna cewa ma asaba min muslimin, ma'ana ma asaba muslim, abin da zai samu musulmi na jarabawa, ko dai ya zamto cuta ko rashin lafiya ko damuwa ko menene, hatta kaya da zai taka, face ya zamto kafara a gare shi na zunubansa. To sai ya ce akan asali na mu'amala bayan Allah ta yaya ta kamata ta kasance, bayan ka kiyaye bauta ga Allah da mu'amala da za ka yi ga Allah maɗaukin sarki, to haka ma bayan Allah. Wa ana ƙa'idatal mu'amala ma'an nasi al-khuluqul hasan. Ƙa'ida ta mu'amala tare da mutane shine kyakkyawar ɗabi'a. An yu'amilahum bil husna, yayi mu'amala da su da mafi kyawun al'amari, da mafi kyawun mu'amala. Wa bil mu'amalati tayyiba al-karima, sannan ya mu'amalanci mutane da mu'amala mai tsarki wacce take ta karamci, allati yuhibbu an yu'amala huwa biha, wacce yake so shi ma kansa a mu'amalance shi da ita. Abinda kake so a yi maka ka yi wa ‘yan uwanka, to shine abin da ake nufi. Abinda za ka so a yi maka na mu'amala mai kyau, to ka mu'amalance shi ga sauran mutane, ka yi wa mutane wannan mu'amala ɗin. Sai ke cewa wali haza saha fil hadisi anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Saboda haka hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne wanda mun karanta shi a baya, mutane kuma ana yawan karanta shi, da ake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku baya taɓa cika har sai ya so dan uwansa abin da yake so wa kansa, ai min alkhairi kenan, na alkhairi. Abin da kake so wa kanka na alkhairi, to ka so wa dan uwanka, to wannan shine imani ya cika. Wasaha anhu alaihi salatu wassalam fi sahih Muslim, ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi kenan a cikin sahihi Muslim. Haƙiƙa manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, man ahaba an yuzahzaha anin nari wa yudkhila aljanna falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir wal ya'ti ila an-nas allazi yuhibbu an yu'ta ilayhi. Wanda yake so a nesanta shi daga wuta, a shigar da shi aljanna, To lallai mutuwarsa ta zo masa yana mai imani da Allah da ranar lahira. Sannan kuma ya je wa mutane irin abin da yake so a zo masa da shi, ya aikata wa mutane mu'amalar da yake so a mu'amalance shi da ita. To wannan shine, wannan shi ma hadisi ne wanda ya zo a hadisi ne ingantacce a cikin Muslim kenan. To saboda haka wannan sai yake nuna mana a mu'amala da mutane da aka ce wa khaliqin nasa bi khuliqin hasan, kayi mu'amala ga mutane da ɗabi'a wacce take mai kyau. To wannan fa shine abin da ake nufi. Abu na gaba, wa hazal ya ce wa hazal hadithani, waɗannan hadisai guda biyu, hadisi na farko la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, da kuma hadisin an ya'ati lin-nasi a shay'in lazi yuhibbu an yuta ilai, ya je wa mutane abin da yake so a zo masa da shi. Yace huma min ahsani ma yakunu fi bayanil khuluqil hasan. Wannan hadisai guda biyu sun isa su yi bayani mafi kyau wajen kyakkyawar ɗabi'a wacce ya kamata a fahimta ma huwa kenan. Wa min ajmali ma yakunu fi idahihi, waɗannan hadisai kuma su ne mafi kyawun yanda suka bayyana ma'anar wannan mu'amala ɗin, mu'amala mai kyau. Fal khuluqul hasan yatanawalu fil qalbi mahabbatan lin nasi ma yuhibbul mar'ul muslim li nafsihi. Aka ce ɗabi'a mai kyau tana iya ɗaukar abin da mutum yake so a zuciyarsa, ya so wa mutane abin da yake so wa kansa. Yuhibbu li ikhwanihi ma yuhibbu lahum, ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Wa yatanawalu janibul mu'amalati al-qawliyya wal fi'liyya bi an yu'amilahum bi shay'in allazi yuhibbu an yu'amala bih. Sannan kuma bayan abin da ya shafi na zuciya, abin da zai so wa ƴan uwansa, to yana iya ɗaukar mu'amala wacce take ta zance, abin da zaka mu'amalanci ƴan uwanka qawliya, da zaka tattauna da su, da zaka aikata a tare da su, ka yi mu'amala da su ga abin da kake so su mu'amalance ka da shi. Shine sai ya ce an yi atiya linnasi shay'in ladhi, ma'ana an ta'atiya linnasi shay'an ladhi tuhibbu an yu'ta ilaik, ka je wa mutane abin da kake so a zo maka da shi. Wa iza dabata hazain alhadithaini ilman wa tatbiqan fa anta min ahsanin nasi khuluqan. Mala yake cewa idan ka ɗabbaka waɗannan hadisai guda biyu a aikace, sannan kuma ka yi aiki da su, ka ɗabbaka su a aikace, to lallai kai ka kasance daga cikin mafi kyawun mutane, mafi kyautata ɗabi'u daga cikin mutane. Sai ce wali tadbiki hadaini alhadithaini uzur ila almu'amalati fi ayi maqamin wa ma ayi insani ala daw alhadis. Mala yake cewa gai duba a cikin waɗannan hadisai idan ka ɗabbaka su guda biyu, to kai duba zuwa sauran mu'amala kuma da zaka aikata a kowanne waje tare da kowanne mutumi a bisa hasken wannan hadisin, domin wannan hadisin shi ya haskaka maka yadda ya kamata ka kasance ka yi mu'amala da mutane. A taƙaice, duk da akwai sauran bayani, lokaci na gaba za mu ci gaba. A wannan sai yake nuna mana nukuda ta gaba, wa khaliqin nasa bi khuliqin hasan, kama amalanci mutane da ɗabi'a wacce take mai kyau. Abin da baka so a yi maka, abin da kake ƙi a rayuwarka, kada ka yi wa ‘yan uwanka. Wannan shine alama ta imani. Kada ka kyari ‘yan uwanka, kada ka zage su, kada ka ci mutuncinsu kamar yadda kai ma baka so. Su ma ‘yan adam ne, saboda kana da wani matsayi ko wani abu da kake da shi wanda wasu ba su da shi, ka dinga kyararsu, ka wulaƙanta su, ka hantare su. Wannan ba abu ne mai kyau ba, ba ɗabi'a ce ta mumini ba. Mumini yana nisantar abin da zai ɓata wa ‘yan uwansa, abin da ba zai so a yi masa ba, shi ma ba zai wa ‘yan uwansa ba. Domin idan kai wa wani abu, kai wa wani ɗan uwanka wani abu wanda baya so, wanda ka tabbata cewa lallai ba zai so wannan abun ba, to har yanzu akwai rauni a cikin imanin wannan bawa kenan. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wannan shine fa ma'ana hadisi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so ɗan uwansa abin da yake so wa kansa.
A zuciyarsa ya ji yana so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Sannan a ma'amalance ya yi ma'amala ga ɗan uwansa ma'amala mai kyau wacce zai so shi ma a masa wannan ma'amala ɗin. Idan wani ya zo yana neman wata alfarma a wajenka, ko wani ya zo yana so ya mu'amala da kai, kai kake da matsayi a wajen, to ka ma'amalance shi da ma'amala mai kyau a matsayinka wanda ake neman wata alfarma a wajenka. Sai kai masa ma'amala mai kyau wanda kai ma ka hararo cewa in kai ne ka ji neman wata alfarma wani waje aka yi maka wulaƙanci, za ka ji daɗi? To abin da ya kamata mutane su dinga tunawa ke. Sannan misali na biyu, a iyayenka kai musu ma'amala mai kyau, sai ka hararo cewa in kai ne mahaifi ko mahaifiya, wace ma'amala kake so ‘ya'yanka su ma'amalance ka da ita. Idan suka yi maka ma'amala kaza ba za ka ji daɗi ba, to kai ma sai ka kiyaye wannan ma'amala da za ka so ‘ya'yanka su yi maka da wacce ba ka so ‘ya'yanka su yi maka, to ita ya kamata ka ɗabbaƙa a ɓangaren iyayenka. Idan malami ne, shi ma ma'amalar da yake ƙaddara a matsayin shi ne malami, ma'amalar da yake so ɗalibansa su yi masa, to sai aikata ga malamansa shi ma. Abinda kake so a matsayinka na ɗalibi da kake neman ilimi, ma'amalar da kake so a yi maka, to kai ma ka kwatanta cewa ga abin da kake so a yi maka ka yi wa malaminka ɓangaren ma'amala ta rayuwa, ma'amala mai kyau. Shugaba a wajen aiki ko ɗan kasuwa, mu'amalar da kake so in a matsayinka kai ne wanda yake shugaba, kai da kake ƙarƙashin wannan shugaba, ko kake yaron wannan shugaba, ko kai ne shugaban wannan kasuwa, wace mu'amala kake so a yi maka idan kana wani matsayi? To wannan shine fa wa khaliqin nasa bi khuliqin hasan, ka mu'amalanci mutane da mu'amala mai kyau wacce kake so a mu'amalance ka da ita. Muna fata Allah madaukakin sarki, Allah ka gyara halayenmu, Allah ka shirye mu, Allah madaukakin sarki ka samu cika da imani. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka samu cika da imani. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.